إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun littafin siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kabbara zuwa sallama kamar a gabanka aka yi. Rubutawan babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah muke roƙo ya lulluɓe shi da rahamansa. Jiya mun ji karatu akan abin da ya shafi Fatiha da kuma bayani akan wanda yake da uzuri bai iya Fatiha ba, ya ya kamata ya yi sallah. Mun ji wasu conditions guda biyar wanda zai iya tsintar kanshi a ciki tare da wajabcin ya tashi ya koyi suratul Fatiha. Karatun satin da ya gabata shi ma dai duk muna cikin suratul Fatiha, cewa duk wanda bai iya karatun suratul Fatiha ba, sawa'un liman ne ko mamu, ya zama wajibi a gare shi ya koyi suratul Fatiha, saboda karanta suratul Fatiha a cikin sallah wajibi ne. Kuma jiya mun ba da shawara cewa hatta mata da suke cikin gidaje a siya musu irin wannan littafan su dinga bi, don mu samu da mu da su mu gudu tare, mu tsira tare, kuma mu shiga aljanna tare. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓa mana ibadan da muke dare da rana. Matashiyar karatunmu ta yau, shafi na mai irin nawa 86. Naskhul qira'ati wara al-imami fil jahariyya. Yani hana mamu karatu a lokacin da liman ke karatu a bayyane. Daga jin wannan title, soke karatun mamu bayan liman a lokacin da liman ke karatu a bayyane, kenan ya nuna cewa shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa, yana tare da mazahib wanda suke ganin cewa idan liman yana karatu a fili, mamu zai yi shiru, ba zai ce komi ba. Duk da malamai yan uwansa wasu sun saba masa, irin su Ibn Baz, irin su Ibn Uthaymin, su sun saba masa. Wannan qadiyya ce khilafiyya, cewa idan liman yana karatu, mamu me zai yi? Zai yi shiru ne ko ku shi ma zai yi karatu? Akwai mazahib shahararru guda uku, ko in ce zantuttukan malamai shahararru guda uku a ƙarƙashin wannan qadiyya. Liman yana karatu, mamu ya zai yi? Zai yi shiru, zai yi karatu wuri kaza, a wuri kaza zai yi karatu, wuri kaza zai yi shiru. Ga bayanin kamar haka. Mazhaba ta jumhur, jumhurin Malikiya da Hanabila. Idan aka ce mazhaban Malikiya, munan 'yan West African mafi yawa muna bin mazhaban Malikiya ne. To mazhaban Malikiya da mazhaba ta Hanabila, wanda suke mazhaban Ahmad bin Hanbal, irin yankin Saudiya da sauransu, suna bin mazhaban Ahmad bin Hanbal. Waɗannan mazhabobi guda biyu sun tafi akan cewa liman idan yana karatu a bayyane, to mamu zai yi shiru ne, mamu zai yi shiru. Idan liman yana karatu a asirce, to mustahabbi ne, mustahabbi, mustahabbi jama'a, a riƙe, mustahabbi ne mamu ya karanta Fatiha kaɗai.
Idan liman yana karatu a bayyane, mamu zai yi me? Zai shiru. Idan liman na karatu a asirce, mamu zai yi me? Zai karanta Fatiha kaɗai. Wajibi ne? A'a, mustahabbi. Menene mustahabbi? Mustahabbi shine idan ka yi kana da lada, idan baka yi ba baka da zunubi, baka da matsala. Ina fatan an fahimta. Mazhaban farko kenan. Na fara kawo ta ne don ita ce kusan tafi inganci. Sai mazhaba ta biyu, mazhaba Imamu Shafi'i da Ibn Baz da Ibn Uthaymin da wasu malamai, su ma sun bi wannan mazhaban. Su kuma a wajensu wajibi ne mamu ya karanta Fatiha, wajibi. Wajibi ne mamu ya karanta Fatiha, sawa'un liman na karatu a bayyane ko yana karatu a asirce. Wajibi. Me ake ce ma wajibi? Ma yuthabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarki. Abinda in ka aikata zaka samu lada, idan baka aikata ba Allah zai ma azaba, Allah zai kama ka da laifi. Su a wurinsu wajibi ne, sawa'un liman na karatu a bayyane ko a asirce, sai ka karanta Fatiha. To sai aka tambaye su, to yanzu idan liman na karatu a bayyane, ya za ka karanta Fatiha? Ko kuwa liman na karatu kama kana karatu? Sai suka ce, suka juyo kan liman, suka ce, kai liman, idan ka kai ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, sai ka ɗan yi shiru. Jiya na faɗa muka wannan karatun ko? Sai ka ɗan yi shiru. Lokacin da ka yi shiru, su ko mamu a asirce kowa zai kanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a asirce. Suna gamawa sai liman ya ci gaba da karatun sura. Idan ka je ƙasar Misira za ka ga irin wannan sallai. Za ga liman ya gama Fatiha ya yi shiru, sai ka ji mamu ana ta karanta karatun Fatiha. Zuwa can ga liman ya fara karatun sura. Sai da ƙasar Misira suna bin mazhaban Shafi'iyya ne, musamman abin da ya shafi ibadat. To a can za ka ga irin wannan sallan. Kar ka je ƙasar Misira ka ga suna irin sallan ka ce a waɗannan jahilai ne. A'a, sun fi ka ilimi wallahi. Ga mazhaban da suka bi. Ina fatan an fahimta. Sai mazhaba ta uku shine mazhaban a cikin mazhabobi guda huɗu, wacce ce ban faɗi ba? Hanabila. A Hanafiya ne. Ai mun ce Malikiya da Hanabila, muka ce Shafi'iyya, sai waye ban faɗi ba? Hanafi, Abu Nu'man. Hanafiya su kuma a wurinsu idan liman na karatu, in dai kai mamu ne, ba za ka yi karatu ba. Liman ko a fili yake karatu ko a sarshe yake karatu, kawai shiru za ka. Ina ba ta fahimta. Su a wurinsu in dai kai mamu ne, liman a bayyane yake karatu, za ka yi shiru. A asirce yake karatu, za ka yi shiru. Karatun liman shine karatun limaminka. A karatun liman shine me? Shine karatunka. Kuma wallahi dukansu ba da ka suka wannan maganan ba, dukansu da ilimi suka yi bayanin. Saboda haka a nan wajen waɗanda suka bi waccan mazhaban suna kan daidai, waɗanda suka bi waccan mazhaban suna kan daidai, waɗanda suka bi waccan mazhaban ma suna kan daidai. Ina fatan an fahimta. Kaka ce a'a, ni mazhaba ta mu ne kaɗai muke kan daidai. A'a, dukansu suna kan daidai, don dukansu da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kafa hujja. Waɗanda suka ce dole ne sai mamu ya karanta, sai suka yi amfani da wannan hadisin da makanta jiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Sai suka ce to ai nan wurin Annabi ya nufin da liman da mamu dole kowa sai karanta Fatiha. Sai da haka liman kana gama Fatiha ka yi shiru, mamu su karanta. Mazhabin Malikiya su ma suka kafa hujja da hadisi. Ai Annabi cewa yayi man kana lahu imamun fal qira'atu al Imamu lahu qira'a. Wanda ya kasance yana tare da liman, to karatun liman shine karatunsa.
Da kuma wancan hadisin da yake cewa innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza kaza faf'alu kaza fa idza kabbara fakabbiru fa idza, sai ya ce fa idza qara'a fa ansitu, idan liman na karatu ku yi shiru. Kun ji hujjansu. Ina fata an fahimta. Da hujjan Malikiya da Hanafiya suka kafa hujja da wannan cewa fa idza qara'a fa ansitu, idan liman na karatu ku yi shiru. To lokacin da yake karatu a bayyane ko a asirce, ai karatu yake yi, ko kuma sai ku yi me? Sai ku yi shiru. Ina fatan an fahimta. Wannan shine dai a dunkule kafin mu shiga cikin ainihin wannan karatu. Kun ga nan Nasiruddin Albani yana tare da wace mazhaba ne a cikin guda uku nan? Ina tambayan ku. Yana tare da Malikiya da Hanafiya ko? A Hanabila. Eh, tunda ya ce naskhul qira'a, soke karatu wara al-imam, bayan liman, fil jahariya, a wurin bayyana da liman ke bayyana karatu. Baya tare da Shafi'iyya a nan wurin, baya tare da Ibn Baz, baya tare da Ibn Usaymin, duk da tare suke. Eh, abokan juna ne. Allah ya gafarta musu gabaki ɗayan su. Wa kana qad ajaza lil mu'tammina an yaqra'u biha wara al Imam fi salati al jahariyya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kana da ya kasance ya ba da dama ma musu karanta Fatiha bayan liman a lokacin da ake sallan jahariya, haithu kana, lokacin da Annabi ya ce fi salatul fajri, a sallan asuba, fa qara'a, sai Annabi yana karatu, fa thaqulat alaihi alqira'a, sai karatu ya rikice ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma faraga, lokacin da aka gama sallah, qala, sai ya ce la'allakum taqra'una khalfa imamikum, shin ina ganin kamar kuna karatu ne bayan limamin ku ko? Ina karatu, wani na karatu, karatun shi na shiga cikin karatuna. Sai suka ce me? Qulna na'am hazzan. Sai suka ce kware da gaske, eh, muna yin karatu bayan ka ya Rasulullah, amma muna yin shi ne da ɗan sauri sauri haka, kuma a asirce muke yin shi da sauri sauri. Kaga su sahabbai suna da gaskiya. Tambaya aka yi, kuna karatu bayana? Sai suka ce eh, muna yi. Eh, saboda suna da me? Suna da gaskiya. Qala, sai manzon Allah ya ce to la taf'alu, daga yau a daina. Da ana yi, ya halasta musu, daga yau a daina karatu bayan liman, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa an yaqra ahadukum bi fatihatil kitab, sai dai kawai ku karanta Fatiha, fa innahu la salata liman lam yaqra fiha. Kenan ya nuna cewa karatun da suke a bayan shi Fatiha ce suke karantawa, Fatiha da sura. Annabi na karatu, su ma suna karatu, yana karatu, suna karatu, sai ya ji karatu yana shiga cikin karatu. Sai ya ce ina sallah kuna sallah, ina karatu kuna karatu, daga yau a daina, daga yau a daina, sai dai Fatiha kaɗai. Kenan yanzu ya soke karatun sura bayan liman, sai me? Sai ya ba su damar su karanta Fatiha. To kaga kenan su Ibn Baz da su ayi a nan suka makale. To bari mu je gaba. Thumma nahahum an qira'ati kullaha fil jahariyya. Daga baya sai Annabi ya hana karatun gabaki ɗaya a wurin da liman ke bayyanawa. Da an ba su dama su karanta Fatiha da sura, sai aka ba su dama su karanta Fatiha kaɗai, sai aka hana gabaki ɗaya. Ina fata an fahimta. Na wa dhalika hina man sarafa min salati jaharin fiha jahara fiha bil qira'a, a lokacin da ya gama wata sallah da yake bayyana karatu. Wa fi riwayatin annaha salatu subuhi, cewa sallan asuba ce. Sallan asuba tana da sunaye guda biyu, ana ce mata salatu subuhi, kuma ana ce mata me? Salatul fajri. Idan ka je ƙasar Misira da ƙasar Saudiya, ba sa ce mata salatul subuhi. Me suke ce mata? Salatul fajr, fajr, fajr. A Qur'ani ma salatul fajr aka kira ta ko? Ya ayyuhal ladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum wal ladhina min qablikum thalathata min qabli salatil fajr wa hina tad'una thiyabakum min qabli salatil fajr. Da haka da shi Allah ya kira ta a cikin Alqur'ani. Amma ala yata halin ana kiranta salatul fajr Ana kenta salatul subhi. To cewa sallan asuba ce, annabi ya gama sallan asuba, faqala, sai ya ce, hal qara'a ma'i minkum ahadan anifan? Ɗazu ina sallah, a cikin ku akwai wanda shi ma ina karatu yana karatu? Kaga kenan shi wannan bawan Allah sanda aka yi hani din bai sani ba. Kowa ya yi shiru, shi kuma annabi na karatu, shi ma yana karatu. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce, na'am ya Rasulullah, eh ni ne ya Rasulullah, ni ne nake karatu ba bayan ka ya Rasulullah. Faqala, sai manzon Allah ya ce, inni aqulu mali unazi'u, ni fa na ce wane ne yake bibiya ta a cikin karatu? Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce, fantaha nasu anil qira'a ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ma jahara fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil qira'a. Abu Huraira ya ce daga nan sai mutane suka daina karatu a lokacin da annabi ke karatu a bayyane. Kenan ilimin na karatu a bayyane sai a yi sai a yi shiru. Hina sami'u dhalika min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka ji wannan hani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake su sahabbai ‘yan sami'ina wa ata'ana ne, da zaran annabi ya ce a bari, wallahi sun bari. Eh, da zaran annabi ya ce a bari, sun bari. Wa qara'u fi anfusihim sirran fi ma la yajharu fihi al-imam, sai suka kasance suna karatu a asirce a inda liman yake me yake asirtawa. Kaga kenan Malikiya da suka ce karanta asirrance a lokacin da liman yake karatun a asirce, ka karanta Fatiha kaɗai ko na. وجعل الإنصات لقراءة الإمام من تمام الائتمام به, sai ya zama da yin shiru lokacin da liman ke karatu yana daga cikin umarnin da aka yi na koyi da liman. Fa idza qara'a fa ansitu, koyi da liman ina ne. Fa qala, sai ya ce, innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bih. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an sa muku liman ne fa dan ku yi koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan liman ya ce Allahu akbar, kuma ku ce Allahu akbar. Kar liman ya ce Allahu akbar, ku ku ce Allahu akbar. Duk mun gyara akan kabbara ko kuma duk mun gyara insha Allah. Wa idza qara'a, idan liman na karatu, fa ansitu, ku yi shiru. Umarni ya daga ina? Daga sama. Eh, wannan shi da daga sama liman. Eh, asan muna da wani istilahi a Izala, sai a ce umarni ya zo daga sama. To ga wani umarni nan daga saman sama, yauwa, daga Sayyidina Rasulillah. Ya ce ai daga sama an ce kaza. To yanzu ga saman sama an ce kaza, umarni ya zo cewa idan liman na karatu ku yi shiru. Kama ja'ala istima'i lahu menene mughniyan anil qira'a wara'ahu, kamar yadda saurarawan yanzu ya wadatar da karatu a bayansa, ba za ka yi karatu a bayan liman ba. Faƙala, sai ya ce, man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a, wanda ya kasance yana da liman, to karatun liman shine karatunsa. Hadha fil jahariya, amma wannan a abin da ya shafi jahariya, inda liman ke bayyana karatu. Yanzu me muka fahimta? Idan liman na karatu a bayyane, me za mu yi? Za mu yi shiru. A mazahib na Malikiya da Hanabila, mu ƙara da mu ce da Hanafiya, dan su sun ce da fili da ɓoye duka kowa shiru za ka yi. Kun ga wannan masabobi guda uku dukansu idan liman na karatu a fili za ka yi me? Za ka yi shiru. Idan liman na karatu a asirce, shi kuma za ka yi me? Za ka karanta Fatiha a mazhaban Malikiya da Hanabila, amma shi ma ba wajibi ba ne, in baka yi ba ba wanda zai kama ka da laifi, mustahabbi ne. Ina fatan an fahimta. Amma a mazhaban Shafi'iyya shi kuma duka da asirce da bayyane za ka yi karatu. Idan liman na karatu a bayyane, in ya kai wala dhalin zai yi shiru, sai ka karanta Fatiha, kai liman ya ji abin ga. Kenan yanzu kai da liman kuna raba daidai, kana bin shi yana bin ka, kana bin shi yana bin ka. Ina fata mun fahimta. To insha Allah ta'ala za mu takaita anan, sai da yau ban fara karatun da wuri ba. In Allah kai mu sati mai zuwa sai mu tashi wujubul qira'ati fi sirriya, Wajabcin karatu a inda ake asirtawa, inda liman ke yin karatu a asirce, shi ma za mu ji karatu a wajen insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ta'ala muke roƙo ya yafe mana gabaki ɗaya. Wannan sallah da muke ta ƙoƙarin koyon gyaranta, Allah ka rinka haska mana, ka rinka nuna mana kurakuranmu ya Allah. Kullum ka rinka nuna mana kurakuranmu a cikin sallah. Idan mun ga kurakuranmu a cikin sallah, sai Allah ya ba mu ikon me? Gyarawa. Ya Allah, ka nuna mana kurakuranmu, ka ba mu ikon gyarawa. Wannan unguwa muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata albarka, Allah ya saukar da alkhairi da albarkoki a wannan unguwa. Wannan masallaci muna roƙon Allah ta'ala ya sanya masa albarka, ya saukar da alkhairi da albarkoki a wannan unguwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.